Labarin fa da ya cika gari a halin yanzu shine fa na Achraf Hakimi, wannan dan bal ɗin, da shi da matar shi da kuma maman shi. Abin da Ashraf yayi ya burge maza da yawa waɗanda ba su sani ba. A Turai, idan har kuka samu matsala ka saki matarka, to fa za a raba dukiyarka gida biyu, a bata rabi ka cokan. Wani lokacin ma idan kana da yara, kawai sai dai ka fita daga gidan, kawai ka ɗauki kayan ka bar mata gidan, ya zama nata. Ba tare da ɓata lokaci ba, Ashraf da shi da matarsa sun yi faɗa. Shekararsa 24, shekarar ta 36 kamar yadda na karanto. Har sun yi magana saki, kafin ma ya sani har ta yi ta yi filing, ta shigar da case cewa tana so a raba dukiyarsa a bata rabi. Shi kuwa Ashraf, daman kun san 'yan bal ne, suna da kuɗi. A wata akalla ba a ƙasar ba yana samun euro miliyan 1, banda sauran tallika da sauran abubuwa da suke. Sai wata dabara, duk wata kadara da yake siya da kuma albashinsu duka a account ɗin maman shi yake zuwa, shi kawai 20% da yake samu a ciki. A ƙarshe da kun gani, document reveal that all his assets are registered under his mother's name. Hakan ya sa matar shi bata samu ko sisi ba. Makamancin haka ta taɓa faruwa da Jeff Bezos, wanda a 2019 shine fi kowa kuɗi a duniya. Kun ga abin da na gaya muku, a 2019 shine mutumin da ya fi kowa kuɗi a duniya, kun gani. In yanke muku dogon labari ya koma gajere, da matarsa ta buƙaci saki, sai da aka ba ta 25%, wanda ya daidai da $38 billion, ya mafi arzikin Dangote baki ɗaya. Wanda kamar yadda na karanto, tun lokacin ya ruguzo daga wanda ya fi kowa kuɗi a duniya. To mu koma kan magana Ashraf, wasu mutanen suna ganin da cewa abin da ya yi fa yayi daidai, kuma san abin duniya ta ya fito fili, domin har ta nufi kotu wai a bata rabin dukiya. Wasu kuma suna ganin bai kyauta ba, domin haka yana rashin yadda da ya da matar da ya aura, uwar 'ya'yansa guda biyu. Shin me ra'ayinku dangane da nan batu? Allah ya sa mu dace. To fa, an samu wata yarinya 'yar shekara 3 wanda iyayenta da 'yan gari suka ce Allah ya mata baiwar warkar da kowace iriyar cuta. In taƙaice muku labari, kullum gidansu cika yake da manya-manyan mutane, tana kwara musu ruwa aka suna warkewa kamar da ta faɗa. Wasu ma daga cikin waɗanda suke kwara ruwan sun ce likitoci sun ce ba su taɓa warkewa ba kan cututtukansu, amma bacin wannan yarinya ta kwara musu ruwa sun warke. Ita dai wannan yarinya sunanta Eunice Julius, tana nan a wani gari mai suna Kinyarwanda a ƙasar Tanzania. Mahaifiyar yarinyar ta shaida wa gidan jarida da cewa sai da ta dakon yarinyar nan a cikinta har na tsawon shekara 3 kafin nan ta haifo ta lafiya kalau ba tare ta je asibiti ba. Kuma bugu da ƙari, Eunice tana yar wata 7 ta fara magana. Wata rana Eunice tana zaune da a cikin abokanta suna wasa, sai ta ji ana kiran sunanta a daji. Muryar mahaifiyar ta ce, amma bata ga mahaifiyarta ba. Nan far tashi ta ruga a gudu ta bi wannan muryar. Abokan nata suka ce suka ga wata wuta da wani hayaƙi na ci a wajen, amma ita bata ƙone ba, kuma ta wuce ta wajen, kuma ga ta ita kaɗai akan tsauni. Dawowar ta ke da wuya, mahaifin da suka ce ta fara yin wani karatu wanda ko a coci ba a koya yara, kuma ta da shi tsaf a kanta. To fa tun baya wannan lokacin mahaifin da suka gano da cewa fa Munich albarka ta samu albarka, duk abin da ta taba sai yayi albarka. To tun daga nan fa gidan su Eunice ya zama tamkar kasuwa, babu babba babu yaro babu tsoho babu tsohuwa, kowa zuwa yake durƙusa Eunice ta kwara masa ruwan albarka domin rashin lafiya ko kuma abin da ke damun shi gudu daga rayuwarsa. Kun ga a nan wannan tsoho ne ya durƙusa tana shafa masa kai. Daga baya kuma ya tashi ya naɗa tabarma ya tafi, an watsa masa ruwa. Wanda ya labarin da na baku dogon ni na yanko muku iyaka abin da zan iya. Duk me yasa je karanta shi in details, gashi ne je ya rubuta Eunice whatever sunanta a Google, zai ga ya fito labarin ya karanta. Allah ya samu dace. Wannan ita ce rijiyar da ake kirari da rijiyar wuta, wanda kuma ta kasance prison ce ga aljanu da kuma shedanu. Wannan rijiya tana da zurfin gaske kuma tsohuwa ce. 'Yan garin sun ce duk wanda ya kusance ta zuƙe shi ya faɗa cikinta. Akwai lokacin da 'yan gari ma suka yi fama da wata matsananciyar ishirwa. Suka samu ɗaya daga cikin suka ɗora masa igiya domin ya shiga ciki ya gano musu akwai ruwa a cikinta, sannan kuma ya gane a ciki. Sun zura shi ya fi rabi, suka ji yana ta ihu, "Ku ciro ni, ku ciro ni." Suna janyo su ga cewa sun jiro kawai rabin babban jiki, rabin gangan jikin shi ne a sama, sauran rabin ya faɗa. Akwai lokacin da masu kamara drone su ma suka so su ga me a cikin ta, kun ga kamarar tasu. A ƙarshe dai kamara a daidai can ta tsaya, ta ƙi gaba ta ƙi baya, da ƙarshe ma ta daina aiki, kamar ta daina ɗaukan komai, sai da aka gyara ta sannan aka gano cewa ma da ta nisa ta daina ɗaukan ma hoton komai, ta yi freezing. In taƙaice muku dai, wannan rijiya tun da take a tarihinta ba a taɓa samun wanda ya shiga cikinta ya fito lafiya ba, hasali ma sai dai wanda ya kusance ta ya mutu. Amma a shekarar da ta gabata an samu wasu scientists sun je sun leƙa sun gano abin da suka gani a ciki kuwa zai ba ku mamaki. Da aka zira wannan mutumin, abin da ya fara hangowa a ciki shine wani abu da ya kama da abin bauta. Idan ba ku manta ba kuma, dama yan gari sun ce wannan rijiyar prison din aljanu da shaidanu ce. Hakan yana nufin wancan shine abin da suke bautawa a ciki. Sai kuma ruwa da ya ga ana yi a cikin rijiyar, wanda a waje kuma rana ce kwal, amma da ya sauka ƙasa ya ga ruwa yana zubowa. Kun ga daga nan ana hango rana daga cikin rijiyar ne. Sai kuma macizai iri daban-daban da aka gani a cikin wannan rijiya da ƙwayayensu da kuma dutsuna. Kuma a cikin macijan akwai transparent, ma'ana kamar glass, wanda daga waje za ka iya kallon hanjinsu da kayan cikinsu. A taƙaice dai wannan rijiya tana can a ƙasar Yemen, makociyar Saudi Arabia. Sannan kuma a halin yanzu fa duk duniya kowa magana yake akan wannan sabon abin da ya shigo mutane mai suna ChatGPT. ChatGPT ta tayawa da mutane da yawa hankali a duniya. Wasu ƙasashen ma irin su Italy sun ba da umarnin da ai maza maza a goge musu wannan manhaja a ƙasar su. Shin me ChatGPT, me amfani shi, kuma me illar shi?
ChatGPT dai OpenAI software ne, ko kuma in ce manhaja ce da aka yi amfani da artificial intelligence technology wajen gina ta. An tsara wannan manhaja ne ta hanyar kwaikwayo kwakwalwar mutane, ma'ana kamar robot ne ko in ce bot. Idan kana chatting da shi, zaka ji kamar da ɗan uwanka mutum kake chatting. Sannan kuma bugu da ƙari, duk tambayar da ka bashi zai baka ansa ƙasa da saƙon 30, kuma duk aikin da ka sa shi zai maka. Hakan yasa ɗalibai da yawa suke amfani da wannan manhaja wajen satar ansa. Domin daga an ba su assignment su je su rubuta essay ko kuma masu project ko me, daga an baka topic za fa ka garzaya ka tafi ChatGPT ka rubuta masa, "ChatGPT, write an essay, write a project on," ka rubuta masa topic din, zai rubuta maka, zai maka reference, ya maka citation, ya baka, ya maka printing. Wani professor da ya gano ɗaliban suna amfani da wannan manhaja, ba za ku ji abin da yake cewa. Na kama sama da rabin ku suna amfani da ChatGPT akan assignment ɗin da na baku. ChatGPT ba har a girki ba a bashi a baya ba. Wannan kawai an masa uploading din wannan flour ne da kwai da madara, condensed milk. Aka ce me da me zan iya haɗa da wannan abubuwan? Kun gani, na farko ya ce akwai waffles, ga su nan cupcake, ga su nan su omelette, ga su nan abubuwan da aka haɗa da wannan ingredients din. Idan aka baka assignment din maths, kawai za ka garzaya ka tafi ChatGPT ne ka rubuta masa wannan question din, zai baka answer har da proof da example. ChatGPT fa ko posting zaka yi a social media, zaka yi zuwa ka ɗora masa hoton ka ce, "ChatGPT, ba ni best caption for this post." A taƙaice dai ChatGPT technology ne da yake tashi a halin yanzu, kuma yana da advantage and disadvantage. In kai amfani ta hanya mai kyau, za ga abu mai kyau. Shin me ra'ayinku dangane da wannan technology? Allah ya samu dace. Wannan ita ce rijiyar da ake kirari da rijiyar wuta, wanda kuma ta kasance prison ce ga aljanu da kuma shedanu. Wannan rijiya tana da zurfin gaske kuma tsohuwa ce. 'Yan garin sun ce duk wanda ya kusance ta ta zuke shi ya fada cikinta. Akwai lokacin da 'yan gari ma suka yi fama da wata matsananciyar ishirwa. Suka samu ɗaya daga cikin suka ɗora masa igiya domin ya shiga ciki ya gano musu akwai ruwa a cikinta, sannan kuma ya gane a ciki. Sun zura shi ya fi rabi, suka ji yana ta ihu, "Ku ciro ni, ku ciro ni." Suna janyo su ga cewa sun jiro kawai rabin babban jiki, rabin gangan jikin shi ne a sama, sauran rabin ya faɗa. Akwai lokacin da masu kamara drone su ma suka so su ga meye a cikin ta, kun ga kamarar tasu. A ƙarshe dai kamara a daidai can ta tsaya, ta ƙi gaba ta ƙi baya. Da ƙarshe ma ta daina aiki, kamar ta daina ɗaukan komai, sai da aka gyara ta sannan aka gano cewa ma da ta nisa ta daina ɗaukan ma hoton komai, ta yi freezing. In taƙaice muku dai, wannan rijiya tun da take a tarihinta ba a taɓa samun wanda ya shiga cikinta ya fito lafiya ba. Hasali ma sai dai wanda ya kusance ta ya mutu. Amma a shekarar da ta gabata an samu wasu scientists sun je sun leƙa sun gano abin da suka gani a ciki kuwa zai ba ku mamaki. Da aka zira wannan mutumin, abin da ya fara hangowa a ciki shine wani abu kama da ya kama da abin bauta. Idan ba ku manta ba kuma, dama yan gari sun ce wannan rijiyar prison din aljanu da shaidanu ce. Hakan yana nufin wancan shine abin da suke bautawa a ciki. Sai kuma ruwa da ya ga ana yi a cikin rijiyar, wanda a waje kuma rana ce kwal, amma da ya sauka ƙasa ya ga ruwa yana zubowa. Kun ga daga nan ana hango rana daga cikin rijiyar ne. Sai kuma macizai iri daban-daban da aka gani a cikin wannan rijiya da ƙwayayensu da kuma dutsuna. Kuma a cikin macijan akwai transparent, ma'ana kamar glass, wanda daga waje zaka iya kallon hanjinsu da kayan cikinsu. A taƙaice dai wannan rijiya tana can a ƙasar Yemen, makociyar Saudi Arabia. Sannan kuma a halin yanzu fa Peter Obi yana can a garkama, ko in ce a kulle a London, jami'an tsaro sun riƙe suna masa tambayoyi. Wannan labari ya tayarwa da masoya Peter Obi hankali sosai, domin ko ba raɗe ba ƙasar UK ta kulle wannan sanatar na Najeriya Ekweremadu da ake zargi da satar kodar wani. To ga da labari ya kasance, Peter Obi ya sauka ƙasar London domin ya bikin Easter, abin da muke cewa Good Friday, Easter Monday a Hausance. Yana sauka airport domin clearance, ya hau kan layi, kawai 'yan sanda suka riƙe suka ce tsaya a gefe. A inda mai magana da yawun Peter Obi ya ce ana tuhumar shi ne, ko in ce ana masa tambayoyi akan duplication like offense, wanda hakan yake nufin suna zargin Peter Obi da yin takardu guda biyu. Kun gani, bacin ya sauka Heathrow Airport a London, gashi ne da aka hau ce ya hau layi aka ce ya tsaya a gefe. Wasu mutanen na ganin da cewa fa wannan abun makirci aka kulla Peter Obi. Duk da dai su jami'an tsaron UK din na London din ba su sun ce wai akan passport suka kama Peter Obi ba. Amma dai sun ambaci impersonation, kuma da wani ID card ake amfani a UK in banda international passport? Hakan yasa wasu mutane suke cewa fa an haɗa baki da wani a gwamnatin Najeriya an kulla Peter Obi tuggu domin an ba da passport din shi ga wani. In taƙaice muku dogon labari ya koma gajere dai, har yanzu Peter Obi yana can a riƙe ana masa tambayoyi. Kuma kowa ya san cewa su a UK doka suke bi ƙarar ba wasa, ba kamar Najeriya ba da zaka je ka ba da kuɗi a sako maka mutum. Har yanzu dai magana da nake gaya muku, Peter Obi bai fito yayi magana a pejin shi ba. Allah subhanahu wataala ya kada tsayi da asara, Allah samu dace. To fa, a halin yanzu fa mutum ya zo yana ma complain cewa wai ba shi da kuɗi ko kuma ya latti a wajen da yake so ya je fa ba taso ba. Shin kuna da labarin Legends Ride? Idan ba ku sani ba, ku biyo ni a cikin minti 1 zan warware muku sirrin. Legends Ride manhaja ce da take ba mutane aikin yi, musamman masu abin hawa. Sannan kuma a duk inda kake kana zaune kai rigista da su, ka buɗe wayarka zaka kira kowane irin abin hawa ya zo ya ɗauke ka a inda kake, sannan ya kai ka unguwar da kake so ka je a lokaci kankani ba tare da kayi latti ba ko ka makara.
Babban abin da ya burge ni da su shine sai ka zaɓi kalar motar kake so kawo, tun da kan adai da sau ne, mota ta ɗiban ma lodin kayayyaki, ambulance ne, ko kuma motar 'yan kwana-kwana wato fire service. Duk kuma kana zaune a ɗaki za su same ka inda kake su ɗauke ka. Sannan kuma idan kana da abin hawan ka, keke napep ne, mota ne, zaka iya zuwa su ɗauke ka aiki, su dinga biyan ka duk sati ko kuma duk wata kana musu aiki. Zaka iya ba su hayan motar ka su yi aiki da ita, wanda idan ka ba su akwai free maintenance guarantee, za a dinga ma maintenance ɗinta. Da sauran abubuwa masu muhimmanci da ba za ku so ku rasa wannan garaɓasa ba. Ga masu son sauke wannan manhaja su fara samun wannan garaɓasa, ku yi maza maza garzaya Play Store ko Apple Store, ku rubuta Legend Ride with YDE, za ku ga ya fito, ku yi downloading ɗin shi. Bacin kun yi downloading kun register, zai buɗo muku nan wajen. Kun ga na saka zan je daga Dakata zuwa wata unguwar. Kun gani sai na zaɓi kalar mota da nake so. Sannan kuma idan kana layuka nan na uku nan guda uku, zai buɗo maka nan wajen, gashi nan home, profile ɗinka, wallet ɗinka, emergency contact, gashi nan dai har duka bayanan da kake buƙata. To ku yi maza maza ku yi downloading wannan app ɗin ku fara more garaɓasa. Allah ya samu dace. Sannan kuma a halin yanzu suna aiki ne a iyaka Abuja, Kano da kuma Gombe, wanda suna nan suna aiki domin su ga sun matsa sauran jihohin ko ina ya samu.